Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis, har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Filayen mu na jikin BUK tuni sun daɗe da ƙarewa.
Masu rabo tuni sun daɗe da kwashewa.
Wanda kuma suka tsaya sanya, shikenan damar ta wuce su.
A'a, ga wata sabuwar dama.
Mun sake yanka muku wasu maka-makan filaye.
Kada ku zama wasu daga cikin magabatanmu su zo daga baya dinga cizon yatsa.
Shahararren kamfanin nan namu na MI Real Estate and General Enterprises su ne yanzu ma suka ƙara daddagewa suka yanka muku wasu ingantattu ko makamakan filaye masu girman 40 by 40 a nan tsakiyar cikin unguwar Ungogo.
Wa'inda za ku mallake su cikin sauƙi akan tsarin nan namu na Easy Buy, wato biya kaɗan-kaɗan duk wata.
Filayen suna da girma kuma cikakkun 40 by 40 ne, ga inganci, ga hanyoyi, ga magudanar ruwa. Kudin waɗannan filaye ₦1,400,000 ne kacal. Za ku iya mallakar su kuma ta hanyar biyan ₦50,000 50 duk wata.
Har na tsawon watanni 24.
Ina malaman makaranta, ina kuma 'yan kasuwa, ina ma'aikatan gwamnati? Ga fa dama ta samu.
Ina mata na gida, ina kuma mata 'yan kwalisa, ina kuma wa'inda aka bar wa marayu? Ku zo ku siya musu kadara.
Ina samari 'yan kwalisa, ina samari kuma masu yin shirin aure, to fa ga dama ta ƙara samuwa.
Ku garzayo shahararren kamfaninmu na MI Real Estate and General Enterprises da ke nan kan titin Rimin Auzunawa, hanyar zuwa Tudun Yola, kusa da stadium ɗin nan ta Next Door. Ko kuma ku kira mu a lambobin wayarmu kamar haka: 08067433568, 08120283039.
Nan ce kwanar Ungogo, ita za ku bi?
Kuna cikin tafiya, za ku ga gida dubu, ga kuma sakatariyar ɗin Gwaggo.
A kan titin za ku ga wannan ƙofar ta hannun hagu. Idan kuka shiga ƙofar za ku ga gidan hakimi da kuma masallacin Juma'a. Daga nan tafiya kaɗan za ku yi zai kai ku har filayen.
Wannan waje ku zo ku mallake shi domin kadara ne, kuma aje kadara amfani gare shi. Irin abin nan ne fa da ake cewa ko da kuɗinka sai da rabanka.
Masoya product ɗin Muhibs Ultra Shine Formula, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhibbat Abdulsalam, Mrs. Hassan Giggs, wato ta miƙa sun bakina. A Muhibs Ultra Shine Formula muna siyar da skin care, wato mayuka na gyaran jiki, sabulai, scrub wanda zai gyara miki jiki ki kyau. Sannan muna ba da magungunan gargajiya kamar su maganin sanyi, wato infection, sanyin mara kenan, akwai na sanyin ƙashi, akwai na sanyin ƙirji ma, akwai magunguna na su diabetes, akwai magungunan high blood pressure, magunguna kala-kala ma har da na istimina'i. Sannan muna da kayan gyaran aure, yawwa, da na maza da na mata, na azarum. Ina mazan da zaka ga cewa suna da matsala gurin azarum? To muna da magungunan ku masu kyau, agbara gidi gangan original. Muna da kaya wanda zai sa ki samu martaba a gurin mijinki ya mutunta ki. Sannan muna sayar da dogayen riguna, mayafai, takalma, Jakukkuna, hijabai kala-kala, hatta kayan umra da aikin hajji idan kuna so mu muku muna yi. Sannan idan lefe ma kuke so mu haɗa muku muna haɗawa, har kayan kicin. Ke dai nuna mana kicin ɗinki, sannan ki bulbulo mana kuɗi kuma za mu gyara miki gida. Za mu gyara ki, mu gyara muku amarya ta tas tas in and out, fata ya ƙyalli, sannan ta martaba gurin miji. Kamar yadda kuka sani, babu inda magungunan mu ba sa zuwa. US ne, Canada ne, Italy ne, Chadi, Niger, Saudi Arabia da ko'ina a faɗin duniya. Kuma kun sani 'yar mun gada ce, ni da kaina nake haɗa magunguna na da kaina. Kuma idan aka zo gurin gyaran fata ma, shi ma ni da kaina nake haɗawa. Kar ku manta, Muhibbat Abdulsalam 'yar mun gada ce, gado ne daga gurin uwata, ita ma kuma ta gada daga gurin kakanta. Allah ya ji kansu da gafara, amin. A Muhibs Ultra Shine Formula mun ƙware sosai a online business. Za ku iya samun mu ta WhatsApp akan wannan layi da za ku gani a wannan bidiyo. Sai na ji ku. Ku bulbulo kuɗi in bulbula muku kaya, sannan in bulbula muku bayani.
Barde, sa'a dai barde, barde, gafara ga barde.
Yawwa, ya ƙara farfadowa.
A cikin dariya biyar da nake yau fa ɗaya na yi.
Wannan wutar da ke ina?
Wa Sadiya! Sadiya, wallahi wayo lala wayo.
Sai ka haƙuri.
Kai, Sadiya.
Ranka ya daɗe.
Yanzu ni zaki ciwo amana?
Dukan shi aka yi, targaɗe nake ja mishi wallahi.
Ƙarya kike, wani abu kuke yi.
Wallahi wasu ne suka dake ni, wayannan su barde.
Ƙarya ne. To Allah ya tura muku asiri. Me take maka?
Me take muku kuwa?
Ƙarya kake wallahi.
Wallahi kariya ne, ka gani hannun shi ne da targaɗe.
Na kama ku wallahi. Kin maza kwaila. Na kama ku kin maza kwaila.
Me wani
Wallahi tallahi na kama ku.
Kai daɗe, ba abin da kake nufi bane, tare muka zo da bawan Allah nan, dukan shi a kai, kalli fa inda ya Sannu, sannu.
Ƙarya kike yi. Ƙarya ne wallahi.
Wallahi gulli fuskar shi ne ya koɗe ayya.
Can banza ne.
Bai da gaskiya.
Ina kake? Muka takarda. Ina sarkin bulala?
A'a.
Sarkin bulala baro shi a fada.
Kun samu da za ku yi kai mun shi fada.
Kai daɗe, da Allah sarki. Wannan dan Allah dukan shi fa aka yi ayya.
Kullum tunani nake yi wace hanya zan biyo in rama abin da aka min. Kai har jikokin mai gari so nake in samu wanda zai ɗaukan min mataki a kansu.
Ai kuwa ka san sai kai babban shiri sannan za mu iya ɗaukan mataki akan mutanen.
To wace hanya za a bi kenan a ɗauki matakin a kansu?
Hanya mafi ɗaya ce, ka nemo ƙaura. In aka nemo ƙaura shine za ka rama wulaƙancin da Dije ta yi maka. Kawai ta nan ne za mu iya warkewa.
Eh, kuma fa na ji an ce kwanaki fa har tsallan kwaɗo ya saka yaran nan da kama kunne.
To me ba zai yi ba wannan?
A ka shawara.
Ni fa shawara na bayar, amma ji hukuncin da aka yi min. Kai laifin, amma ni shawara kawai.
A'a, magana fa ta ƙare fa, ka kawo shawara, ka kawo wanda zai wanke min damuwa ta. Kullum da abun nan nake kwana nake tashi. Aha, kai gaskiya su da dai baka taɓa burge ni ba tun da muke da kai sai yau. Ashe kai kana da ƙwaƙwalwa, kana da tunani.
Yanzu kawai mu tashi mu je mu nemi ƙaura duk inda yake.
Tashi. Ai ba za mu a kwana ba ma, ina ga inda zai iya ɗaukan mun hukunci na yau.
Kai dai mu je.
A ina za mu same shi?
Yanzu kai bawan Allah duk yanzu ke ƙoƙarin mutunta ku. To ku jama'a kwarto na kama su gidana.
Subhanallah. A'a ranka ya daɗe. Wallahi zuwa ne wallahi na haɗu da wata lalura ta aka dake ni. To shine na ga ba wanda na sani a garin nan in ba Sadiya ba. Shine na je gidan nan ta jinya ta.
Ina liman?
Mai gari.
Fare masa wa'azi.
To.
Akan shiga gidan matan aure ba tare da izini ba.
Gaskiya ne mai gari. Alal haƙiƙa shiga gidan matan aure ba tare da izini ba kuskure ne babba. Saboda ya zo a cikin Alkur'ani suratul Nur. Ya ku masu imani, kada ku shiga gidan matan aure ba tare da izini da sallama ba. Zuwa ƙarshen aya.
Ado, ka ji aya sukutum. Yau ka shiga uku.
A'a.
Liman.
Na'am mai gari.
A cikin Ƙur'ani ko a cikin hadisi akwai wata aya da ta zauna a kan yadda za a yi zabzabgawa mutum bulala, adadin bulala da za a yi mutum in yi kwartanci?
To, magana alal haƙiƙa idan mutum ya shiga gidan matan aure ya yi kuskure, amma babu inda aya ta zo ko hadisi da ta faɗi adadin bulalai da za a yi masa.
Na yarda da bayaninka, na yarda ba aya ba aya ba hadisi. Na yarda. To amma ni zan kawo gargajiya bisa al'ada, zan sa a yi masa bulala kamar guda 100. Dan nan na ubanka sai ne maganin ka wallahi.
Allah wallahi.
Ina sarkin bulala? Yi masa bulala 100.
Allah ku cece ni.
Murne murne labai.
Kai da kita amana kai da banza.
Da Balela mutumin arziki ne, sai a samu iri a bashi, ki tafi gona can ta bayan gari ya je ya yi noman rani. Ba zai yi ba.
To ai in aka bashi ma zai iya siyarwa ya je ba waccan banzar Bintin kuɗi.
Ai da na je na ƙwato kuɗi na, ko kuma in mata duka.
Ai ko ni ma da in na kama ta sai ne mata mugun duka.
Abi misalan nan sanki mai dalili na zama mantega da kaka. Yau kuma war aka yi sha'awoyi ne?
Yau na ganka cikin farin ciki, cikin annashuwa. Wai ko wata kyauta aka yi maka ne gundume miya haka?
Yau a farin ciki nake domin na gamu da farin ciki, na sadar da farin ciki. Ai da gurin mutuniyar nake. Yau a'a, yau dariya baki hakun ne da gurin mace nake. Yau na sa ta dariya, na sa ta farin ciki, shi sa ni ma nake cikin farin ciki.
Wace ce Bintu?
Haba kaka, da yarinyar da aka tabbatar da magana dan taki kaɗan ya rage a gama komai a katina matsayin sirika amarya guda ke dinga ce mata haka ba kaka ya yake wannan abu.
Gaskiya ni kaka kai ya ƙara zancen Binta a gurin nan.
Dama kina gurin? A ne ba tana gurin nan ba.
To. Makaho ne kai? Ina ɗan jagora.
Ni gaskiya kaka kai ya ƙara mana maganar wata Binta a gurin nan. Bintin banza kawai.
Ke ki ƙara bidin banza. Ke dai kya faɗa kaka, amma ita ta ƙara faɗa, tana cewa bin zan bindige mata baki kuma ta faɗa.
To da ke ni zaka da ka
Ni ba zan da ke ki ba, ni ba zan da ke ki ba, ni zan da ke ki, amma ita ta ƙara cewa tana cewa bin zan bindige mata baki kuma ta faɗa, ta faɗa ta gani.
To ni na faɗa. Wai me za ka yi mata?
Ta dai ƙara faɗa ɗin.
To da ka dake ta gara ni ka dake ni. Na ce mata banzar bazara.
Ni ba zan dake ki ba. Bazara. Ah, ɗan zago. Shigo, zauna, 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 zauna. Ai na ji daɗin ganin ka.
Wallahi kaka, ina wuni?
Ba zan ansa maka ba.
Kaka. Na gwada fa abokina tun ina
Ba zan ansa masa ba. Ka san abin da yayi ne?
Me? Kai laifin me ka zo kai?
To wani laifin me ko zan yi? Ai kai ka san ba wani laifi zan yi.
Ka yi laifi mana.
To
ka zagayo za ka ci amanarsa.
Kana za ka ci
ama da zai aura.
A kaka, kai salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wani abu farin ciki ne.
Ba su fahimta ba.
Ai kaka, bari ki jin ga miki. Tuntuni iyaye da kakanni abin da suke dawa haɗin zumunci ko haɗin yan uwantaka ko kuma makoci da makoci a haɗa. Wannan abin farin ciki ne tunda shi ga wannan, ni kuma ga Bintu. To kin ga kaka, ai abin daidai kenan. In ya so in ya tashi in a haɗe haɗa bikin ma rana ɗaya a haɗa shi kenan, sai a tona manya a rigijibu a komai a rikica shi a komai da komai iri ɗaya.
Bintu yar uwan ce. Wannan yar uwa ce. Jininka ce.
To amma
za ka zo ka yi min maganar banza, maganar wofi.
To alhamdulillah, dama ni shi abin da ya kani kenan in zo in tarar da ku duk ana nan family. Mun riga mun zama ɗaya.
An zama ɗaya.
Yawwa.
An zama ɗaya.
Sai ai magana, ni fa gaskiya san Hajar nake.
An baka. Kaka.
Salamu alaikum.
Kaka. An bashi.
Kaga tashi ka ban waje.
Ba ya kace ko Ya zai dinga
Allah ta'ala.
To ai ni ba na son shi. Ni kai nake so, Balele nake so kaka.
Haba kaka.
Ka tashi nake ka Tashi ka fita ka ban waje.
Dan zago ne fa kaka. Ba fa za ta samu wanda yake son ta sama da ni ba fa.
Wallahi ƙarya kake.
Ba a san irin ku da kuka shekaru da ku dinga rantsuwa irin wannan ba a so fa. To yanzu dan Allah dan Annabi kaka, yarinyar da a dangi maka ta danna ta ake ana zamewa, dan mota ake ana zamewa, bare ya zo daga waje fa, wannan abun ai masa munna ne a sa masa albarka ba. Kamata a ce wannan yaron komai da komai ka karɓi komai nashi a nan za hada a zo a bashi.
To
wancan gona ka da sai ta hada a bashi a bashi.
Albishirinka, albishirinka, ni ma wani abu na tuna na zo ne wannan abun. Yarinyar nan tana da kyau kuma kai amana take tsakanin kai da amintaka take tsakanin kai. Ita na duba gwara a haɗa jini yadda amintakar za ta ƙaru mu tsauna lafiya. Shikenan kin ga gari ya sani kawai mun riga mun haɗe, mun haɗa jinin mu a garin nan ba wanda ya sai taɓa mu.
Farin ciki ne ya ki taho amarya ɗan zago, da ina da hanci da na yi huda yiri yiri yiri.
Ban zo da kuɗi ba da na baka wani abu, da na baka wani abu.
Ya ki taho ɗan zago, ya ki taho.
A tsaya tsaya.
Ya ki taho.
Tana ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Dan tsaya Hajara da na kuka muna. Ki yi haƙuri da Allah. Kin ga Hajara.
Da Allah ka tashi ka fita, ka zo ka firgita ta. Ka tashi ka fita nace.
A kake kore shi.
Ya tashi ya fita nace.
Wallahi sai dai mu fita tare.
To ku fita tare.
A mu ba inda za mu je. Mu ba inda za mu je. A
To ƴaƴan nan ko kun shiga shaye-shaye ne?
A a.
Kaka.
Kaka.
Ba fa inda za mu je fa.
Haba kaka.
Tashi.
Kin ga
magana tana nan inda take ba inda.
To in an jima ki fito waje.
Kai ka zo mana wani dututu wai ne wai ita kake so, to ba ta saka.
Ya ake ne?
A ƙaura fa akwai matsala.
Matsalar me? Zaki ne ya balle a gidan zu in je nuna gwaninta ta komi?
To ba gwara a ce zakin ne ya balle a gidan zu ba, abokan animal ɗinsa zai ci, dabbobin da suke cikin gidan zun zai ci. Ƙaura, wato an ci mutunci na, an wulaƙanta ni, an tozarta ni. Yarinyar da aka min alkawari za a aura min ita, a kanta aka ci mutunci na, aka ce ba za a bani ba. Shi yasa yanzu dan Allah dan Annabi ƙaura, dan girma Allah ka taimaka min. Wa'annan yaran yan kuya-kuyan nan guda biyu, dan girman Allah kan maganin su, duk su suka sani a wannan masifa. Dan Allah dan Annabi ƙaura ka taimaka min.
Ya'u da Audi. Yaran nan me suke so su zama a garin nan? Ni ma sun taɓa ni. Da suka taɓa ni suka ji ba daɗi. To yanzu kuma tunda suka taɓa ka, yadda muke tare da kai Ibrahim, ba zan raga yaran nan ba. Ni ƙaura maganin mutum, na tara an faɗi.
Allahu akbar.
An tare ni an waɗi. Me nake jira? Allah sai dai godiya.
Ka ce kawai je yin bacci na yau.
Duk abin da ake yi a garin nan, wa'innan yaran su ne ummul aba'isin da suke haɗa shi.
Ƙwarai kuwa.
To yaro yau daga yau tarihinsu ya shafi.
Burin wannan kai ya sanna.
Ni fa ina harbi mutum da danƙon ma fa sai ya bullo fa.
Ka ce da yau yanzu kuka na dole a share mun.
To ga su nan ba su da dama. Sadiya ta faɗa komar mai gari, yaya zai kaya? Sai Ado yayyaya.
Salamu alaikum. Ke me yake faruwa ne? Na yi sallama kina zaune kin uban tagumi.
Ban ji ba wallahi.
Me yake faruwa?
Ado wanda muka zo da shi ɗin nan shine yan daba suka mishi duka. Ya ɗan yi targaɗe, na kama ina ja mishi, mai gari ya zo wai bai yadda targaɗe nake ja mishi ba, shine ya fushi ya tafi. Dan Allah ki gaya min me kike mishi ya huce mai gari.
Dole sake mun. Lalle wannan yarinya abin naki ya wuce duk yadda nake tunani. Mijinki ne mai gari ko mijina? Ina tambayar ki mana.
Fushi fa ya tafi kuma ni san.
A saboda ya fushi shine hankalin ke tashi? Bari ki ga abin da nake me. Mara kunya fitsararriya. Ki tsaya mana. Kya ga wani maganan banza? Wato yayi fushi kin hankalinki ya tashi. Na rantse da ki tsaya sai na fasa miki kai a gidan nan. Wannan wani irin masifa ne, lalle yarinyar na rashin kunya ta wuce duk yacce nake tunani. Sai dai ba za ki dawo gidan nan ba, shi ma zai dawo ya same ni.
Anya kuwa annan yaran ba akwai wani abu a jikinsu ba kuwa? Anya su kaɗai ne kuwa?
To yanzu Barde me yake faruwa?
To shi ne dai ai.
Barde kanka baka ce min ka sare.
Kai! Ba sarewa ne ba, ina gaya ma. Ja da baya, gyaran yaƙi. Kai!
Yawwa, ni na san Barde ba.
Aka wal kafi musaya a kai guda a waro goma. Idan ka ji an ce, idan ka ji namiji ya ce a gyara, to shiri zai sake. Ba tsoro ba ne, kai ba za ka ci in gaya ma. Yanzu gurin kakan nasa za mu je. Har fadar tasa. Yau za ku ga yadda ake yaga mutum a fadarsa duk mulkinsa.
Barde! Barde fada!
Sa'a dai barde, barde, gafara ga barde. Barde, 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 sa'a dai barde, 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 sa'a dai barde.
Allah ya taimake ka. Ranka ya Ga maman Iyabo ta dawo.
Ya ƙara lafiya.
Ya aka yi maman Iyabo, ya aka yi?
Mai gari, wannan jikokin naka, da na ce ba za a kura ba, ba za a ƙyale su ba. Amma tun da na gan cewa kunnen su ne ke si ne, ba sa ji magana. Si wahala ni, na sa wahala. Ni wanda ina feri yanzu na dawo baki, shine na sai kawai yanzu na hakura. A biya ni kuɗin masara na wanda mun kawo siya.
Ke,
Ke ma kole ti ina yi magana saki sa baki.
Sarkin fada, ka yi haƙuri, ka daina sa baki. Ci gaba da bayanin ki.
To, shikenan.
Sai kuma duka wanda ya mun, da duka da fasa baya wurin Kwankwaso gunguru nan inda an ji wa kai ni na siwo.
Buga gurin, buga gurin.
A nan za a gurin?
Nan ta ne aka fasa wa baya.
To, duka wanda sun mun, Kuma wasi wanda sun fasa mata baya. A da yi lissafi wancan a biya, wannan kuma a biya diya.
Ke yanzu mai gari ne zai biya ki a nan?
Ini ma ko ne ti za ki ce.
Sarkin fada. Ka daina hakkewa baiwa Allah nan fa.
A a a.
Kase ta zai.
A ya haƙuri.
Allah ta yi mana a iskan ma babba ce.
A wannan.
Yawwa diya.
Diya.
Yawwa diya.
Da ne ka tsumma na tsinanniya ce ga ma.
Ƙwarai kuwa.
Eh wallahi.
Za a more ta sosai.
A ƙwarai kuwa.
To yanzu me kike so a yi?
To ina jinki.
To shi ne na sai a dore dai a biya kuɗin tun da yara ba za su kamu ba.
Nawa ne kuɗin?
Yawwa.
Eh. Masara 175,000.
Allah ya taimake ka. Ka ji 175,000.
To
Ta yi daidai.
To sai me?
Ina Ɗauko takarda da biro.
buga takarda.
Ke tsaya.
Tsaya tukuna mana. 175,000 za ka rubuta, sai ka rubuta 500, 500,000. Amma kuma na zuwa idan ba a baki ba sai me?
Iba ba si ba.
Eh, kuɗin ba.
Ka sai ka sai ka ne ba.
Ya haƙuri.
Saki. Ranka daɗe.
Tsaya, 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 kilin jabe, kilin jabe, kilin jabe, malo. Ya, tsaya, kilin jabe, kilin jabe. A
Kakki mana asara.
A rubuta.
Za a rubuta.
Kakki mana asara.
Rubuta mata dubu.
Kakki mana asara a
Ta ce 250,000 ko da saba'in ko?
Bakan buruwa.
500,000.
Eh, ƙwarai kuwa.
Sai me kuma?
To sai me?
Oh, sai kuɗi abun si wanda na siya mota. Da kuɗi masu wanda mun yi.
To.
Duka dai.
To 3,000.
3,000, samu dubu, sa 150,000 za ka sa.
150,000.
Ina ruwanka?
Allah ta biya ina.
Maga takarda ka rubuta.
Tsoron kai ɗaya da ka bata 150,000 nan bakon da ka bata ɗaki a gidanka ba ta dinga haya ta.
To kai ta, kai ta ɗan shegiya.
Allah ta ina da magana.
Ita.
Kuɗin da ta kawo ƙara ma.
Eh.
Na zuwa ke sai an biya ta.
Kwarai kuwa.
Dan nan wajen adalci ne.
Sai me kuma?
Sai me? Ya habu?
To sai kuma kun da gani na yi sesebi, na yi resi lafiya.
Kuma kin yi zirga-zirga. Yawwa.
Sika wanda na Ya da ku ba.
Eh.
Ta da kuran
Sa mata 1,500.
Wallahi.
Amma kaga 300 za ka sa.
300,000.
Eh.
Allah ta biya ina da magana.
300,000. Dan Allah ka dan Allah ka rubuta. Kuɗin uwarka ne?
300.
Ah.
Allah ta biya ina da magana. A sa mata kuɗin zuwa ma za ta zo sosai idan ta dawo.
To ke iya habu. Mai gari ya ce duk za a tattara za a biya.
Za a ci, za a baki.
Ba komai.
Ba komai.
Amma mai gari ya da ku. Wani ma da ya daga ba wannan gofa ɗin nan ya ba shi da.
Ya ba na mutum ban da garin wajen.
Ina? A ina?
A nan gefe ba.
Kai kai kai, a a a shikenan.
Ce ba ta ji.
Ba ita shegiya ba, ta taɓa DJ. Ai kaɗan ta gani.
Wato nan gaba ko ba iya haka da tsaya ba. Wato ina tuna sanda muka samu bagwariyar nan ne, ka gane. Na samu tankon nan shi kake wani sweet.
Ni kai na abin da ya bani dariya sosai. Kai. Ai matan nan ta nuna mana Ita ba ta ji.
ba ta ji. Ai nan gaba ma abin da za mata masu ya fara. Rubuti za ta sha. A'a. Dijan mu ɗin ɗirin ɗin, dijan mu ɗin ɗirin ɗin.
Sai ka ce ba kwafa ba, kwafa waya na koma. An bubbuge min jikina sai ka ce ɓarawo. Wallahi, wallahi, wallahi sai na ɗau fansa abin da aka yi min. Wallahi tallahi. Mun zo domin kiyaye lafiyar ku da lura da wasu abubuwa naku, amma kawai sun mai da ni inda ka san jaki, kawai sai jibgata ake.
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Shin kuna buƙatar filaye wanda suke da original takardu na Kano State Government?
To ga su mun kawo muku su da zafin su.
Ma kama kan filaye 50 by 50 a shahararriyar unguwan nan na Zawaciki.
Woho ho! Wannan filaye fa daɗin nasu ya kai daɗi domin suna cikin tsakiyar unguwar nan ta Zawaciki. Sannan kuma girman su 50 by 50 ne. Sannan kuma suna kusa da shahararrun gine-ginen nan wanda Federal Mortgage Bank suka gina.
Tsarin mallakar su wata 3 ne kacal akan naira miliyan 4.5.
Za a dinga biyan duk wata naira miliyan 1.5, kaga kenan idan aka yi wata 3 an gama biyan wannan kuɗi na wannan filaye.
Shahararren kamfanin nan namu na MI Real Estate and General Enterprises wannan karan ma su ne suka ƙara yanka muku waɗannan shahararrun filaye da kuke gani, ga inganci, ga hanyoyi, ga su kuma tsakiyar unguwar nan ta Zawaciki.
Akan titin Zawaciki ga masallacin Juma'a nan, idan ka tsallako layin da filayen suke yana kusa da katangar makaranta Government College of Zawaciki.
Wannan shine layin filayen, ga katangar makaranta.
Kamar da yadda kuke gani, waɗannan gine-ginen su ne na Federal Mortgage Bank, ga kuma filayen can.
Ku kira mu a lambobin wayar mu kamar haka: 08067433568, 08120283039. Ku garzayo shahararren kamfaninmu na MI Real Estate and General Enterprises da ke nan kan titin Rimin Auzunawa, hanyar zuwa Tudun Yola, kusa da stadium ɗin nan ta Next Door, domin ku mallaki fom ɗinku na mallakar waɗannan filaye. Duk wanda ya nawa za su ƙare gaba ɗaya, shikenan kuma. Domin irin abin nan ne da ake cewa ko da fita sai da rabanka.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da
Zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
To, dan ni ba lalle ne ma na iya sallama a wannan fadan ba.
Ina jin ka.
Ɗauko ni haya aka yi a wannan garin naka. Ma'ana dan ne maganin jikokinka. Amma da aka ci tara aka murguza aka tunguru suka harbe ni da danko. Kai, hasali ma fa idan na ce maka zan lissafa maka abubuwan da wa'annan yaran suka yi min, wallahi sai a iya kwana a yini a gurin nan ina lissafi ban gama ba. Don haka ni ina mai tabbatar maka da cewa ƙiris ya rage, ƙiris ya rage da ya da kawai rayuwarsu ta salwanta wallahi.
Rayuwa?
Jikokin naka. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa billahi allazi la ilaha illa
Kai, tsaya. Duk abin da ka zo da shi ƙarya kake yi. Kan Allah ya kano wannan kujerar. Dawa fa na yi ta. Ka je ka tambaya ka ji. Tsakanin Yakasai kan tudu zuwa Mandawari na kashe musu 'ya'ya sun fi 1000. Ka je ka tambaya ka ji. Sarkin dawansa na ƙarshe daba daba ni na fatattaka shi. Dan nan na ubanka. Kai ƙarya kake yi kai lokacin da nake daba kishimin jaki nake yi, hurtumin jaki nake kishiminsa in cinye shi tas. Mai tatsi ne ku da ya zo Kano ni na kashe shi. Dan nan na ubanka. Iskanci bokiti bokiti mangala mangala ce ka zo ka tara a nan gurin. Kai da ake rugun tsimi cewa an kasa shiga wasu dajiga a Najeriya arewa ba same mu ba ne. In ka ji ana fir'aunan ƙarshen zamani to na shi kataras dan nan na ubanka. Kai din banza ina sakin bulala.
Allah taimake ka.
Yi musu bulala 100 wannan ka kwaɓe mashi zigidir kai talabta bar ko ta ina. Ɗayan ma ka haɗa su gaba ɗaya.
Kai ƙarya ne, na rantse da girman Allah ƙarya ne. Ba a yi faɗa ba a gurin nan ko a garin nan wani ya kalle ni ya ce wai zai mu bulala. Wallahi babu shi. To bara ka ji in gaya ma, zan tafi na je na shirya a gida na dawo garin nan. To duk lokacin da na dawo garin nan na rantse da girman Allah wannan 'ya'yan naka dan ba su ishe ni ba ko dafa min su aka bai sai ni in koshi ba, billahi la azimu zan yanka su kamar yankan rago in sakale su. Sannan idan kai ma ka cika mun ciki na rantse da girman Allah sai na huce a kanka. Kuma ni akwai wanda ya sai da rake duk nan gurin ya sai da rake. Zan sa ta in tafi in akwai shege ko akwai wanda ya isa a kaf garin nan ya zo ya dake ni ya ga yanda za a yi. Ku kuma kuke banzaye ne ku, to sai ku tsaya a zuwa da ke ku. Ni ba wanda ya isa, na rantse da girman Allah. Ni jingim naman ka, ni na jingim naman jaki ga dan karen yawa ba daɗi. Ni nake tafiya da baka sama sama kuma ido ya gani zuciya ta ɗauka baki ya kasa magana. Ha akwai wani maluki da ya isa? Ƙarya ne. Wala ya bulala. To gaba kenan. In za ku tsaya ku tsaya, ba wani maluki da ya isa.
Ah!
Allah taimake ka. Ko a kamo shi. Ko a kamo shi.
Gidan uwarka za ka kamo shi? Ka ji ka. Ah! Ka ji ɗan shegiya. Masifa za ka ja mana? Ah!
Ko a ɗauko shi.
Ka ji gaban nan.
Yalla bai. Allah taimake ka. Ka kare ne.
Nan nan ubanka, ka dawo ka isa. Nan nan ubanka. A'a ya da shi.
Wai Allah taimake ka. A garin ya daga kaɗan bayani yalla bai.
Kai fa kake magana jeji ranka.
Kace kuma ka jaki.
Yaro kankani ranka ya zo ya tayar mana da hankali.
Wannan daga lahira yake.
Na ga wata kaza dijan mu. Ta ki ce?
Dije, wannan kaza za mu iya sace ta.
Na ga ta bayan gidan ku ta biyo.
Ta inna ce kawai ko
Ta inna ce?
A ka ke san mu ba ma taɓa kayan.
A'a, wa ga A dije mu kina son ki sha yanka.
Ina so kawai. A ɗauke ta a kai ta jeji a yanka a babbaka.
Kina so?
Inna bata sani ba.
Kina so?
Ina so. Kai kai baka jin daɗin nama?
Shiru. In kin ji inna tana ci giyarta.
Eh.
Kar ki magana.
Ai ba zan mata magana ba.
Kin san a can za mu yi babu ɗinta.
Sai mun yi babu a cikin dajin ta.
Fati za mu sha.
Ai je, ai dole mu babu kinta.
A can za mu yi shagalinta. Kar fa ki ga kika ji inna tana ci tana neman ta fa ki magana fa.
To bari in shiga, in ba ta nan ma zan zo in gaya muku kawai ku ɗauko ta.
DJ, kin san ya za a yi? Yanzu ki shiga gida. Mu ma za mu je gida. Kin gane? Za mu je mu ɗauko abinci sai mu dawo gidan nan sai mu ci. Tunda kin ga yanzu inna ba ta da ba mu da matsala da inna.
Ta anshe mu.
Tana barin mu mu shiga gidan, ta anshe mu hannu biyu.
Ni ma bari in shiga in ga in inna ta gama abinci sai in ajiye nawa. In ko bata gama ba sai in zo mu ci naku, in ya so in an gama sai mu ci tare.
Da ina da dijan mu akwai fahimta wallahi tallahi ta gane. Shiga ciki.
To bari in je in duba in ga in ta gama.
Je ki.
To. Ni sai an jima. Mun tafi.
Allah taimake ka.
Liman.
Allah taimaki sarki.
Ah, kunu ne ya sanyi.
A ƙwarai kuwa.
Lokacin ina yaro.
Na'am.
Allah ya ji kan daga jarau.
Amin.
Amin. Ya buga mun ganga, ya buga ganga.
Haba.
Haka.
Idan na zo.
Haka.
Wato duk wurin.
Gaskiya
In kana da ƙarfe ma a hannunka to narkiya zai yi.
Kwarai kuwa.
Jiya ba yau ba.
Ina.
Mun ga irin wannan da yawa ranka.
Masha Allah.
Ranka.
Amma wai yanzu abin mamaki. A gida a biyo ka da wuƙa, a fada a biyo ka da wuƙa. Ni abu ne yana bani mamaki.
To ranka dai ka gama gani nake faɗa. Wataƙila ko wannan baƙuwa ce, ba mamaki wa baƙuwar da ce ta biyo ka da wuƙa, amma ranka dai a zo na a dinka zance a fito sai ka faɗi magana. Ita dai wannan yarinya mai masauki wanda kai mata masauki ka ce ta biyo ka da wuƙa.
Sabitu. Sabitu.
Eh?
An Sabitu.
Sabitu.
Ranka
Liman.
Na mai gari.
Allah ba wata aya ne da wanda ya cika surutu a zarge shi, a rataye shi.
Gaskiya dai.
Allah ya taimake mai gari. Babu wannan aya.
Liman ka tuno yadda
Ai in akwai ta da mun gaya mai gari.
Da ka ga
A'a, babu babu babu.
Na rantse masa to billahi lazi tabi wata rana zaka ji hukuncin al'ada.
Saboda Allah. To banda abin Sabitu ma ranka ɗaya wanda ya san ka, ya san zubin ka, ya san yadda kake a baya, har yayi wata magana. Lokacin da gajirau yake buga ma kiɗa ranka ya daga hannu ya dafe ka faɗa ya ce
Nuna bawan fama. Mugun ita ce sarki. Mai dukan mutanen banza. Duna na bakin gulbi. Ba dan mutuwa ba. Yaƙi wasan
Dole ku sake shi, ku sake shi, ku sake shi, ku sake shi,
A kar ka saka
Sarkin bulala riƙe shi, riƙe sarkin bulala.
Ku sake shi, ku sake shi, ku sake shi, ku sakar, ku sakar me zai? Dole ku sake shi. Sarkin fada sake shi, sarkin fada sake shi.
Kar ka jawo mana bala'i.
Allah tuba wannan.
Kar ka jawo mana bala'i.
Burgar, burgar.
Haba, haba sa.
Ka gaya mai ya bari. Ka gaya mai kuka yake, kuka yake fa.
Me zai
Ba za ya taɓa ka ba.
Ya kuka yake, kuka yake.
Dole ku sake shi, dole ku sake shi. Alhamdulillah. Ciro dan kwandon ubanka. Ciro! Ciro mana!
Ƙarshen mu ya zo.
Ciro! Ba ka
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ranar wanka ba a ɓoye cibi. Ku a tunanin ku duk rahin mutuncin da kuka mun da cin mutuncin da kuka mun banza kuka ci? Ai billahi lazi yau sai kun da ku.
Zaro mana bulali su ci ubansu.
Huwa sai kun da ku.
Ba ku takaddare ba? Ba ku takaddare.
Wannan.
Wayo, wayo, wayo.
Burgo! Bani shi.
Babban bala'i. Ka san me? Ibrahim, Suleiman da Ƙaura da kuma dukkan maƙiyanmu sai mun yi maganin su.
Kai iya wannan ka lissafo?
Za su ga yadda ake.
Ya guda Auji. Wajen Allah, kuna magana kuna tafiya. Wai me ne dan Allah dan Annabi, ina ta bin ku, ina ta bin ku, ku tsaya haba, me yasa kuke min haka ne?
Kin san yadda muke a fasace kuwa?
To me yasa me ku?
Su Ibrahim ne suka haɗa kai da shi da Ƙaura.
Suka mana duka.
Suka mana mugun duka.
Suka dake ku?
Dan haka shi yasa muka je gida muka ɗauko ɗanan dankunan domin mu je mu atisaye a kansu.
Lillahi wa ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba wallahi. Suka dake ku? Ai duk wanda ya dake ku kamar ya dake ni.
A to wai ɗaya. Wai yanzu da kike ma wannan maganar, wai ke aka daka?
A baka ji me tace ba?
Ke ke jin zafin?
To
ni ke jin zafin mana. An dake ku, ni ma zafin nake ji.
Ai in dai da gaske san mu kike yi, to za mu miki dubuti. Dan haka sai mu rama dukan da aka mana akan ki.
Shikenan, shikenan, na yadda.
Ai ta kwana gidan sauƙi.
Na yadda, amma idan kuka dake ni shikenan za ku yi farin ciki.
Sosai ma kuwa.
Kun huce?
Sosai.
A to shikenan.
Sosai ma sosai. Karge ki? Ok to ka gane?
To amma ku tsaya tsakani da Allah ku gaya mu. Nawa nawa aka muku?
Bakwai bakwai su uku nawa kenan?
Kai ba wani bakwai bakwai kaji.
Ba adadi ko?
Ba adadi.
Kawai ba adadi.
Ba Ba adadi.
Ba adadi. In dai za ku ji daɗi ai shikenan. Mu je to ku za mu je ku da ke.
A sosai. Kana ji? Ka san ta ina za mu yi? Ta ɓangaren yankin su Sani Sanin na ka.
Sani ko?
Eh.
Can haka kenan.
Yawwa, can za mu.
Akwai bulalai masu zafi.
Ta nan za mu kai ta. Kina ji?
Eh.
Mi ta can.
Mi ta can mu yanka.
Mi can din.
Da ku. Sarki
Ku da ke ni da
A'a, kake damu. Mu je, mu je.
Haba Sadiya. Ani billahi lazi la ilaha illa huwa barin garin nan zai.
A'a.
To wahalar da nake sha a garin nan ta ɓaci. Sun suka mun sun mun dukan tsiyakin gani fa ba ɓarawo ba. Ba wani ɗan iska ba. Ba kuma kama na aka ina wani iskanci ba. Sani fa ga Allah fa ko? Kuma saboda tsabar rashin imani suka ɗaure ni a jikin wani ice suka rataye ni. Kai ka ce kayan wanki?
To
wallahi barin garin nan zan. Tafiya zan bar garin nan.
A'a, ba za a yi haka ba.
A'a.
Ado nan haƙuri za ka yi. Tun da muka zo mu ƙarasa don Allah. Dukkanmu mun san mun sha wahala a ƙauyen nan, kalle ni.
Eh to gaskiya ne amma Ai na sani ko da ma zan bar garin nan sai na ɗau fansa.
haƙuri za ka yi.
Wallahi sai na ɗau fansa, wanda ya dake ni ɗin nan wallahi tallahi sai na kashe shi, ko ya kashe ni ko in kashe shi. Wallahi tallahi.
Ado?
Na'am.
Hadda kisa?
Yi mana. Au, ba ki ga yadda marasa imanin nan suka yi min ba? Makale ni fa suka yaƙi ce fa. Wallahi sai na rama.
Lafiya ƙaura, wallahi yau ka nuna mun kai jangwarzon namiji ne. Ki gudu mai sa maza su gudu. Kai wallahi duk wanda ka ji an ce ya tsaya bai ji sunanka ba ne ba ƙaura. Yau ka faranta mun kai, ina ma a ce ina da kanwa ko ya. Wallahi yau da sai kayi barinta.
Abin da nake so in gaya ma su yaran nan, su da ganin daidai sai dai in su game a daidai sau ya wuce su ce a daidaita, amma daidai ta rayuwa hayatan hayatan.
Lafiya ƙaura.
Ni ƙaura ba na tsoron mutuwa, matata ba ta tsoron takaba. Allah wallahi.
Sa'ai ma.
Kai ma ka ringa bi na salamun salamun, sabida ka san ina sha ɓoye aikin tafi.
Duka garin ƙaura. Tafi dai mu je ƙaura. Yau a dole in dafe ma baya. Kana gaba ina baya ƙaura.
Wallahi ba inda zaka je, ai muna nan. Wallahi To ina zaka tafi ba mu gama ba?
Ba inda zani. So ake sauƙi a kashe ni?
A so nake a kashe ka. Ni da nazo na ce ma za a kashe ni, an biyo ni da wuka doguwa balatija. Me ka ce ku koma? To tunda na koma kai ma haka dole sai ka tsaya mun gama.
Kai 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 kai, neman ka nake yi wallahi, kai ka sani ai.
Kai Ya'u Audi, me haɗin ku da wannan mara kunyar yarinya? A kanta ba aka yi mun wa'annan jina da wa'annan tabubbukan fa.
Baby.
Ina ka san wayannan iskan yaran?
Sun miki wani abu ne?
Assalamu alaikum, sunana Darakto Mujahid M Soja, wanda yake bada umarni a cikin wannan shiri na Jikokin Mai Gari mai farin jini da barkwanci da ƙayatarwa da sauransu. Ina da albishir da zan sanar muku. Domin gani ko jin yadda abubuwa suka bada kana na update ɗin yadda za mu saki wannan shiri da kuma in mun tafi hutu yaushe za mu dawo season 2, yaushe za mu dawo, ko ma dai yaushe ne, za ku iya following ɗina Instagram, sai ku rubuta Real Mujahid M Soja, ko ku shiga Facebook ku rubuta Mujahid M Soja, ko kuma a TikTok ku rubuta Real Mujahid M Soja. Ku yi following domin ganin abubuwa yadda za su ci gaba da wakana su kuma ci gaba da kasancewa ƙarƙashin kamfani na Mujahid M Soja Concept. Ina godiya, naku Mujahid M Soja.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV, har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani. Idan mutum ya rabu da wannan lalura, ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganinta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunanta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya, ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger, a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Filayen mu na jikin BUK tuni sun daɗe da ƙarewa.
Masu rabo tuni sun daɗe da kwashewa.
Wanda kuma suka tsaya sanya, shikenan damar ta wuce su.
A'a, ga wata sabuwar dama.
Mun sake yanka muku wasu makamakan filaye.
Kada ku zama wasu daga cikin magabatanmu su zo daga baya dinga cizon yatsa.
Shahararren kamfanin nan namu na MI Real Estate and General Enterprises su ne yanzu ma suka ƙara daddagewa suka yanka muku wasu ingantattu ko makama kan filaye masu girman 40 by 40 a nan tsakiyar cikin unguwar Ungogo.
Wa'inda za ku mallake su cikin sauƙi akan tsarin nan namu na Easy Buy, wato biya kaɗan-kaɗan duk wata.
Filayen suna da girma kuma cikakkun 40 by 40 ne, ga inganci, ga hanyoyi, ga magudanar ruwa. Kudin waɗannan filaye ₦1,400,000 ne kacal. Za ku iya mallakar su kuma ta hanyar biyan ₦50,000 50 duk wata. Har na tsawon watanni 24.
Ina malaman makaranta, ina kuma 'yan kasuwa, ina ma'aikatan gwamnati? Ga fa dama ta samu.
Ina mata na gida, ina kuma mata 'yan kwalisa.
Ina kuma wa'inda aka bar wa marayu. Ku zo ku siya musu kadara.
Ina samari 'yan kwalisa, ina samari kuma masu yin shirin aure, to fa ga dama ta ƙara samuwa.
Ku garzayo shahararren kamfaninmu na MI Real Estate and General Enterprises da ke nan kan titin Rimin Auzunawa, hanyar zuwa Tudun Yola, kusa da stadium ɗin nan ta Next Door, ko kuma ku kira mu a lambobin wayarmu kamar haka: 08067433568, 08120283039.
Nan ce kwanar Ungogo, ita za ku bi?
Kuna cikin tafiya, za ku ga gida dubu, ga kuma sakatariyar ɗin Gwaggo.
A kan titin za ku ga wannan ƙofar ta hannun hagu. Idan kuka shiga ƙofar, za ku ga gidan hakimi da kuma masallacin Juma'a. Daga nan tafiya kaɗan za ku yi zai kai ku har filayen.
Wannan waje ku zo ku mallake shi domin kadara ne, kuma aje kadara amfani gare shi. Irin abin nan ne fa da ake cewa ko da kuɗinka sai da rabanka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannu da dawowa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to, bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku, Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset, kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Cibiyar Alkausar Islamic.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman duniya baki ɗaya. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban cibiya ta Alkausar Islamic Medicine.
Ina kira a gare ku da kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen neman magunguna.
Wannan cibiya ce wacce ta yi bincike akan littattafan addinin Musulunci ta zaƙulo muku ingantattun magunguna.
Amma ba kowace cibiya ce take da ingantattun magunguna da sahihan magunan da irin cibiyar Alkausar take da shi ba.
Ɗaya ƙwal da batir ta biyu wajen magance cututtuka.
Kama daga ciwon HIV da kuma istimna'i wanda yake jawo disashewar gani da kuma yawan mantuwa. Kuma yana janyo ciwon mara da wasu cututtuka na daban wanda ba za ka taɓa tunanin cewa shi ke haifar maka da wannan annoba a cikin jikinka ba. Don haka ne cibiyar Alkausar ta yi dogon nazari don nemo maganin wannan annoba da take damun mutane. Sannan kuma muna ba da maganin hawan jini, ulcer, typhoid, basir da sanyi kuma kowane iri.
Muna tura saƙonninmu a duk inda kuke a faɗin duniya ya iso gare ku cikin aminci da yardar Allah.
Ma'aikatan cibiyar Alkausar suna yin bincike akan cututtukan da suke damu ku, sannan kuma su ɗora ku akan sahihiyar hanyar don magance irin cututtukan da suke damu.
Cibiyar Alkausar ta yi dogon bincike akan matsalolinmu mu mata, ko mun tanadar muku ingantattun magunguna da za su gyara wa mata jiki tare da cututtukan da ke damun mu mata, kamar sanyi, infection, zubewar gashi da matsalan ciwon mara da kuma rashin haihuwa ko rikicewar al'ada. Muna ba da maganin su da izinin Allah. Waɗanda lokacin haihuwansu bai yi ba sai kaga ciki ya zube ko kuma ya haifar musu da wata matsala. Shi ma mun samo muku sahihin maganin shi domin kawar da wannan matsalar. Ku sani cewa kula da lafiya na mai ilimi ne. Kowace mace sarauniya ce a gidan mijinta, amma kuma sai kin yi gyaran jiki. Lafiya uwar jiki. Cibiyar Alkausar ta kowa da kowa ce. Ruwan dare gama duniya.
Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zuro Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Abuja Bypass, Tirkaniya, layin tashar Namagi, Muhammed Janka Plaza, shago mai namba 3, saman bene.
Alhamdulillah, na gode kuma ne kowa godiya da fatan alheri.
Ba su ganin daraja ta mutane, jikokin mai gari sun buwayi kowa, jikokin mai gari ba su gudun taro rigima, jikokin, jikokin, jikokin mai gari. Mai gari yana da kima, jikokinsa 'yan dirama, barbar ra'ayi ta fama safe da rana har da yamma, shagalinsu suke abinsu, mai gari kaka gare su, bai san wani ya taɓe su, da hakan suka ja zaransu, sun addabi 'yan garinsu, ga su ƙanana in ka gansu, har shi kaka gare su,